Magana ta gaskiya, ni abin da nake ganin shine daidai, ko kuma shawarar da zan iya bawa shi Malam Adamu, ko shawarar da zan iya bawa Adam A. Zango a nan shine ya yi haƙuri da sa rai da tunanin cewar wai lalle mutanen da ya taimaka sai sun fito sun yabe shi, ko kuma mutanen da ya taimaka sai sun fito sun nuna cewar shi mutumin kirki ne, ko kuma mutanen da ya taimaka lalle sai sun fito sun tare masa faɗa. Idan misali akwai mutumin da za a tare wa faɗa a Kannywood a shekarun baya ko kafin mutuwarsa, to ni a tunanina Ibro ne. Duba da gudunmawar da ya bayar akan abin da ya shafi al'ada da kuma wato ita kanta wato harshen Hausa. Amma zan iya cewa Ibro ya taɓa kwantawa rashin lafiya shekara 1 da wata 7. Naka sai naka ɗin nan. Mu dai da muke yaransa iya mu kaɗai ne muke kaiwa da kawowa akan abin da ya shafi larurarsa. Lokacin da Ibro zai rasu, zan iya tunawa ranar Talatar da Ibro zai rasu, muna asibitin Annur. Aƙalla akwai 'yan fim sama da mutum 10 da na kira su, sun sani za su ji wannan firar. Sama da mutum 10 da na kira su na gaya musu ga Ibro a asibiti bai da lafiya. Daga wanda ya ce min zan duba na gani, sai wanda ya ce min ina aiki bari mu gani ko za mu gama, sai wanda ya ce min zuwa yaushe za a sallame ku. Babu wani mutum ɗaya da ya tashi ya ɗauko ƙafa ya zo ya duba shi. Duba da waye Ibro a cikin masana'antar. Hasali ma mutanen da suke cikin gwamnatin wannan lokaci su suka yi ta zuwa suna duba shi. To ka gani abin da nake gani a magana cewar ya fito ya ce wai a mutanen da ya taimaka su za su fito su kare shi ko su nema masa mutunci a idon duniya, wannan ina ganin ɓata wa kansa lokaci yake. Idan ka taimaki mutanen da ka zauna da su saboda Allah, ka taimake su saboda Allah, ka bar su da Allah nan da ya halicce ka ya halicce su, shi ne wanda zai iya tsallakar da kai ko ya ƙwace ka daga duk wani makircin su ko wani abu da za su yi maka. Amma ni dai abin da na sani shine na san Adamu ya ya zauna da mutane, na san Adamu lokacin da Allah ya bashi dama ya yi rayuwarsa, na san Adamu ya ya zauna da mutanen da suka zauna a ƙarƙashinsa lokacin da Allah ya bashi dama, kuma na san cewar waɗanda suka zauna a ƙarƙashin Adamu wallahi na san yanda suka yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen kare martabarsa da mutuncinsa. Sai dai wani lokaci maybe ka san akwai abin da ɗan adam yake iya mantawa da shi idan yana cikin fushi. Akwai abin da za ka iya tsintar kanka cikin fushi sai ka manta da gudunmawar da wanda yake ƙarƙashin ka ya baka. Amma akwai mutane da yawa da na sani, in ka ɗauka irin su Falalu Ɗorayi, irin su Auwalu Continuity, irin su Tahir I Tahir, irin su Adebo, irin su Mustapha na Buraska, irin su Jamalu, irin su Auwalu Ɗanja. Akwai mutane da yawa da suka yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen nuna wa Adamu soyayya da kuma biyayya, ba dan ya girme su ba, ba kuma dan ya fi su iyawa ba, sai dan Allah ya ba shi dama a wannan lokacin a tauraronsa yana haskawa. Haka suka bi shi, haka suka zauna da shi, haka suka riƙe masa mutuncinsa bakin gwargwadon yadda duk na ƙasa da mutum zai iya riƙe wa mai gidansa mutunci. Ni na san yadda suka yi. Akwai waɗanda ba sa iya motsi idan Adamu yana zaune, akwai waɗanda ba sa iya magana idan Adamu yana zaune, akwai wanda suna riƙe da power horse a kansa kawai ya ce a baya su miƙa masa, akwai wanda suna riƙe da ruwan sanyi, wallahi duk inda ruwan sanyi yake bottle water sai sun nemo, kawai Adamu ya nuna yana so su miƙa masa, su faranta masa da wannan. Na san su da yawa da suka nuna masa wannan. Sannan akwai waɗanda kuma na san sun zauna a ƙarƙashinsa bakin gwargwadon yi ya yi musu ko ya taimake su. Wasu ma ba zan iya faɗa ba, don akwai waɗanda in na faɗa sun manta, amma ni ban manta ba, zan iya tuna kuma zan iya faɗa musu. So da haka wannan wani abu ne wanda kawai ya kamata ya rage fushi kuma ya yi haƙuri da tunanin cewar lalle mutanen da ya taimaka wai sai sun fito sun kare shi ko kuma sun tare ko sun zame masa garkuwa akan wani abu da zai taɓa mutum.